بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Laraba 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 5 ga watan 5 miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wacce aka saukar masa irin wannan wata mai albarka, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kuma musamman a cikin irin waɗannan kwanaki masu albarka, wato kwanaki na darerai na Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. To yan uwa, muna cikin wannan sura, Suratul Turi. Mun ji yadda take karantar da mu tarihin rayuwar manzan Allah. Ba don komai ba, ita wannan rayuwa ta Sayyidina Rasulullah, ita Allah ya ce mu kalla, mu kwaikwaya. Idan muka kalle ta, muka kwaikwaye ta, to sai mu yi albarka duniya da lahira. Kuma kamar yadda muke faɗa a kullum, shi Alƙur'ani ga wanda zai karanta shi, da wanda zai fassara shi, da wanda zai ji shi, kada mu dinga ɗaukar cewar iya tarihin waɗannan kafirai kaɗai muke karantawa a wuce wajen. A'a, ko sahabban da suka yi hidima a janibin manzo Allah, iyaka da mun ji kawai mu gyaɗa kai mu wuce. A'a, abin da Ƙur'ani yake mana nufi, Ƙur'ani shine jiya, Ƙur'ani ne yau, kuma Ƙur'ani ne gobe. Duk abubuwan da kaji an ce wasu sun saɓawa annabawa ko sun saɓawa Annabi Muhammad, abin da ake nufi ka guji wannan halin. Kada kullum kai ta magana Fir'auna yayi kaza ko Abu Jahl yayi kaza, kai kuma shedanin kai yana ziga ka, ka zama ƙaramin Fir'auna, Fir'auna da rigar musulunci. Dole sai ka yi tafakkuri, me wane yayi ya samu kaza, ni kuma in je wannan abin in yi. Me waɗanda suka samu ɓata suka yi da hallaka, ni kuma in nisanci wannan abun. Wannan shine manufar Alƙur'ani, ko a cikin watan Ramadana ko ba a cikin watan Ramadana ba, domin rayuwa gaba ɗayanta an ma alaƙarta ne da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun ji wannan sura tana ta tambayar kafirai, musamman waɗanda suke ƙalubale ga janibin Sayyidina Rasulullah. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin aya ta 42 ya gaya mana cewa am yuriduna kaida, bari dai ko suna nufin mummunan tanadi ga manzon Allah ne. Kwarai da gaske sun yi mummunan tanadi ga Sayyidina Rasulullahi, domin har tattaunawa suka yi, suka yi mitin saboda a ɗau mataki akan lamarin Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Suka tattauna, suka yi makaru, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Anfal cewa tuna lokacin da kafirai suke tattaunawa a kanka saboda su ɗau mataki na makaru a kanka, su mugun tanadi. Abinda suka tattauna, ko dai su barka a cikin ɗaki, ko su ɗau ranka, ma'ana su ɗau rayuwarka, ko kuma su fidda kai. Allah ya ce suna mugun tanadinsu, mu kuma mun yi shiri tsaf na saka musu, kuma mun saka musu, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine fiyayyen mai tanadi. To abin ku da suke kenan, saboda me? Saboda sun yi iya dabara su, babu abin da ba su yi maza Allah ba. Su zo da magana za su bashi kuɗi dan ya daina da'awa, su zo da magana za su bashi mata dan ya daina da'awa, su zo da magana za su sarautantar da shi a kansu.
Duk dai manzan Allah bai ba. Su zo gurin Abi Talib da 'ya'yansu samari don Abi Talib ya karɓa ya ba su manzan Allah. Abi Talib ya ce a'a. Duk mun karanta wani a cikin tarihin manzan Allah. To Alƙur'ani dama shine kad a cikin tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine inda aya ta ce bari dai suna nufin mugun tanadi. Waɗanda suke kafirai su ne masu mugun tanadi. Allah Tabaraka wa ta'ala aya ta 43 a cikin wannan sura ta suratul Turi, Allah ya ce ko suna da wani ubangijin ne tare da Allah? Babu. Wannan istifhami ne inkari. Ko suna da wani Ubangiji ne tare da Allah? Allah ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke tara Allah da shi a cikin bauta. To kafirai saboda tsaurin wato kansu, saboda inad wato tsaurin kai, suna zuwa su faɗi mugayen maganganu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk Alƙur'ani ya hakaita mana, kuma littattafan sira sun kakkawo irin wannan da asbabun nuzul. Je mun fara kawowa. Kafirai sun zo gaban manzon Allah har suna cewa Allah suke wa istikara, amma istikara ta hamaka, wato ta wauta. Allah sai da ya kawo wannan. Hakika sun ce wai in dai wannan Alƙur'anin gaskiya ne daga Allah, to abin da za a nuna musu Alƙur'ani ya zama gaskiya daga Allah, Allah ya musu ruwan duwatsu daga sama, ya musu raga-raga, ko azaba mai zafi ta zo musu. Kaga wannan hamaka sunanta, wauta. Ina ma a ce a istikarar da suka baiwa Allah ta suka yi in Alƙur'ani gaskiya ne ya shirye su. Allah Tabaraka wa ta'ala saboda wannan annabi sunansa Nabiyyur Rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba a turo ka ba sai kai rahama ce ga halittu gaba ɗaya. Ma'ana duk abin da ba Allah ba, manzan Allah rahamarsa ne. Shi yasa zaka ji yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Shi rahama ne, shine ainur rahmatir rabbaniya manzan Allah. Sai Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Ai koda sun ce ai musu azaba, ai musu ruwan duwatsu ko azaba mai zafi ta zo musu, a'a, Allah ba zai musu azaba ba matuƙar Muhammadu Rasulullah yana cikin su. Wannan aminci na farko kenan. Sannan koda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai Allah ya ba da aminci na biyu, ya ce Ubangiji ba zai musu azaba ba matuƙar suna yin astaghfirullah alazim. Kaga aminci biyu kenan. In Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin su, Allah ba zai musu azaba ba saboda ainihin rahmatar rabbaniya ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi intiqali zuwa gidan rahama, to shikenan idan suna istighfari Allah ba zai musu azaba ba. Haka suka ci gaba da yi manzo Allah ta'annati. Idan an saukar da aya a gare su, sai su ce su ma da sun ga dama da sun faɗi irin wannan. Wai za tutula alaihim ayatuna qalu qad sami'ina, sai su ce ai mun ji irin wannan, launa sha'u la qulna misla haza, ai in mun ga dama ma za mu faɗi irin wannan. Allah ya ce to su faɗa, kuma sai kasa faɗa din. An samu mara kunya Musailamatul Kazabu ya kawo ƙaryarsa ta shirme, su kansu mabiyansa maƙaryata dariya suke masa. To Allah Tabaraka wa ta'ala da suka faɗi irin waɗannan, Allah ya ce wa in yarau kisfan, da suka nema a kawo musu azaba, to ai sun riga sun gayyato azaba, bari dai su mutu. An musu azaba tun a Badar kamar yadda za mu samu. Kuma Allah ya faɗa a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa liyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk waɗanda suke saba umarnin manzon Allah, to a hirɗinsu fitina za ta same su. Fitinan nan bagatata ya kawo ta munakkara, ma'ana duk mutanen da suka saba umarnin manzon Allah, suka saba koyarwar manzon Allah, to a hirɗinsu in ji Allah, Allah ba ƙyale su zai ba, fitina za ta same su ko wata gagarumar azaba mai zafi ta same su. Allah ya sa mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Yace irin waɗannan kafirai idan sun ga hadari, kisfan hadari kenan, shine minas sama'i daga sama, sakidan in zai zo ya faɗo musu, kamar yadda suka nema, inda gajimare zai faɗo musu na azaba, sai su dinga cewa sahabun markum, su suna tsammanin wai gajimare ne wanda ya haɗu da junansu don su nemi ruwa. Ruwan azaba ne ko zai zo musu irin wannan. Shine ɗalabu su kuɗa sama'i alaihi, sun nemi wato hajjiri ya faɗo musu, lihamaqatihim, saboda wautarsu. Walau saqatati sama'u alaihim, da sama za ta faɗo a gare su, laqalu matsarun, in an fara hada hadarin aita za su yi hadha aridun mumdirina bal huwa masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim.
Su mutanen Adawa da suka nemi a musu ruwan azaba din, ai hadarin ya haɗu, gagarumin hadari na bala'i, suna cewa ai haza aridun mumtirina, wannan gajimare ne wanda zai mana ruwa. Wata tsohuwa ta ce, kai yara, kun taɓa ganin gajimare irin wannan? Ba wannan gajimaren ba na ruwa ba ne, na azaba ne. Shine Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bi, bari dai wannan irin gajimaren irin abin da suka nemi gaggawar a kawo musu ne. Ya wato Allah ya ce a cikin wannan gajimare akwai ruwan, wato akwai iska mai zafi, akwai iska mai zafi. Ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alahu karramim, ba za ta zo kan wani abu ba sai ta mai da shi da gagge. To shine abin da Allah tabaraka wataala yake cewa idan da gajimaren ma zai zo musu, ta inda gajimaren zai shigo, za a shigo musu ne bagatatan, ba za su yi tsammanin gajimaren azabar ba ne. Allah tabaraka wataala ya ce da manzon Allah ya haƙuri nawa, ya ce
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Allah yana ba manzon Allah haƙuri. As-sabara as-sabara ya Rasulullah, as-sabara as-sabara ya Rasulullah, shine as-sabara as-sabara ya Rasulullah, ka yi haƙuri. Kuma wannan masu da'awa ake gayawa, da ma dukkanin wani da ya rayu a cikin wata al'umma. Na farko dai masu da'awa, tunda su ne masu koyi da manzon Allah. Ka san abin da yake zai amfanar da halitta, sai halitta ta jahilce ka, take ma wuta, take ma wato izaya. To abin da za ka kalla, ka kalli rayuwar sayyidina Rasulullahi, shine kat a cikin halittar Allah, amma ya zo da dukkanin rahama, amma izgilanci ake masa, istihza'i ake masa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yayi haƙuri. To kai ma masoyin manzon Allah, in an cutar da kai, ka yi haƙuri. Wannan kenan. Sannan kai wanda Allah ya kawo ka a cikin al'umma, ko da ba harkar da'awa ba, a harkar shugabanci, da yawa za a iya samun mutum a cikin wata al'umma yana da kaifin basira, yana da ilimi wanda zai taimaka wa al'umma, mutum ne ɗan baiwa, amma sai ka samu al'ummarsa ba su fahimce shi ba, su te masa wauta. Yana ta ƙoƙarin ya kawo musu ci gaba a rayuwarsu ta duniya, amma su dinga musu wauta. Sai lokacin da baya nan a dinga cewa Allah ya ji kansuwa ne, Allah ya ji kansuwa ne. Musamman wannan kabilar tamu da muka tsinci kanmu a ciki, wanda dama mutum ba zai zama ya dasa al'amari mai ɗorewa ba. Lalle in Allah ya kai cikin mutane sai ya fahimci a cikin suwa yake. Yana da kyau fahimci suwaye al'ummar da Allah ya ajiye shi a cikinsu. Akwai al'ummar da mai alkhairi shine wanda za a yi wa tattarkiya, a yi wa taron dangi, sai an kai shi ƙasa, sai a dawo a zauna a inda ake. Wannan in ta biyo ta daga-daga, kamar yadda Bahaushe yake cewa na ƙurya kasha kashi. Al'ummarmu tana da wannan halayyar, ko muna so ko ba ma so, kuma ko da abin zai mana daɗi ko da ba zai mana daɗi ba, al'ummarmu ko da ba ta da wannan halayyar a baya can, to a yanzu akwai irin wannan wanda al'umma tana da buƙatar a faɗakar da ita. Da yawa Allah zai ba su ɗan baiwa mai hangen nesa, wanda wala Allah ya haɗa ilimin addini da na zamani, wala Allah ilimin addini ne da shi, wala Allah ilimin zamani ne da shi, amma yana da fikira da tunanin hangen nesa, amma ƙiyayya sai ta sa duk abin da ya zo da shi na alhairi sai a dinga gwasalewa. Sai ran da baya nan, wai Bahaushe yake cewa kada Allah ya kawo ranar yabo, mu kuma mun fi son Allah ya kawo ranar yabo. Eh, shi Bahaushe yana cewa kada Allah ya kawo ranar yabo, mu kuma mun fi son Allah ya kawo ranar yabo. Kada Allah ya kawo ranar yabo da Bahaushe yake faɗa, wai duk alhairin mutum a dinga masa taɗiya da tsinuwa da mugun fata, sai ran da ya mutu shi kenan sai a ce kai, ga ranar suwa ne, ga ranar suwa ne. A to haka ne mu kuma Allah ya kawo ranar yabo, saboda shi ɗan adam ran da ya mutu, ai mala'iku Allah yake turowa suna bi majalisa majalisa, yaya halin wane yake, ana faɗa, su mala'ikun suna rubutawa tare kwa da Allah ya sani, sai su gaya wa Allah, mun je wannan bawa naka da ya rasu mutum ne mai kirki, mai amana, mai gaskiya, mai taimakawa bayan Allah. Shin ranar yabo ba ta daɗi a gare shi ba? Ranar yabo ta yi kyau a gare shi, domin shi ɗan adam daman so ake in ya zo duniya kada ya kuskura a yi masa 2-0. Yana da kyau in 1-1 za a gama a yi 1-1, kar a yi 2-0. 2-0 Yayin da aka haifi mutum, ta ake me aka haifa, sai a ce namiji ko mace, sai a dinga murna, inda mata suna guda suna jin daɗi, an yi bakon duniya. Me ake a lokacin? Murna, murna ake, an yi bakon haihuwa. Amma shi kuka yake yi, shi jariri in ya zo kuka yake yi, ba a san dalilin da yasa yake kuka ba. To ya zo yana kuka, to kai da ka zo kana kuka, ka yi ƙoƙari ka yi aikin alhairi da lokutanka, ko da al'ummarka sun fahimce ka ko ba su fahimce ka ba, ka dinga gina ayyukan alhairi. Ran da ka mutu su su yi kuka, kai ka tafi kana dariya. A ƙware da gaske, ran da ka mutu su yi kuka, kai kana dariya, kaga ka rama. Amma kada ka zo kana kuka, kuma ran da ka mutu ka tafi kana kuka, lalle amma 2-0 kenan. To saboda haka al'ummarmu dole sai ta tashi. Mu daman karatunmu ba na sauri ba ne. Al'ummarmu wajibi sai ta faɗaka. Duk mutumin da ya fito a cikin al'umma yana da abin da yake taimakawa al'umma, a dafa masa, a taimake shi, a ba shi ɗaurin gindi, a ci gaba da yi masa addu'a da fatan alhairi. Amma ba sai ran da ya tafi kuma a zo ana cizon yatsa ba. Wannan fargajaji kenan. Allah ya raba mu da fargajaji. Yana da kyau al'ummar mu ta farka, yawan ta ya amfane ta. Muna da yawa, musamman mu mutanen arewa, ƙwarai da gaske, amma yawan mu da za mu sarrafa shi, mu yi haɗin kai, mai taimakeke ne juna, wa ta'awanu alal birri wa taqwa ko wato mai taimakekeniya don aikin da'a da tsoron Allah, wallahi za mu ci gaba. Amma matuƙar ba mu da haɗin kai, sai gulma, sai tsugudidi, sai hassada, sai munafunci, sai taɗiya, sai ƙulli na sharri, wannan ba za ta kai mu gaba ba. Allah ya kare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah ka yi haƙuri. To saboda haka duk wanda ya zo cikin al'umma, Allah zai iya baka tunanin nan da shekara 100 abin da kake ba gane ba ma, sai ka mutu za a gane. Wani sai a bashi tunanin shekaru 200, sai ya ɗau side ya ta wani abubuwa, ana kallon sa mahaukaci mahaukaci, ko ba a san abin da yake ba, sai daga ƙarshe a gano ashe sun yi kaza. Wannan ba wani abu ne ɓoyayye ba. Jagororinmu na arewa wannan, duk wanda ka ɗaga tarihinsa, Allah ya ba wasu su irin wannan kakkaifan tunanin. Sai yanzu ba sa na ce ina ma da wani, ina ma da wani. To shikenan, ai yanzu akwai ire-iren gyauran irin waɗannan na alhairin, ba za ka rasa ba a cikin al'ummar manzon Allah. To dan girman Allah, al'ummar mu ta daina fatan sharri, domin albala'u muwakkalun bil madiki. Dan uwa, wannan fa shine makaci ne gundarin abin da rayuwar mu take ciki a yanzu, a kasuwancin mu, a harkar zamantakewar mu, a komai na mai zamana muke wa al'umma fatan alhairi. Duk wanda ya taso da wata baiwa, mu taimaka masa saboda an amfana da shi. Allah bai taɓa yiwo ɗan adam, ɗan adam ya tafi kawai bai ba shi da amfani ba. Kowane ɗan adam akwai amfanin da ya zo. Shi sa kullum nake maimaita muku, ko dan saboda a cikin matasa muka taso, a cikin yara muka taso, suka zama mu, muka zama su, mu abin da yake a buɗe, duk wanda zai taimaka al'umma bismillah, duk wanda zai taimaka al'umma bismillah, duk wanda ya samu wani abin alkhairi muna taya shi murna. To wannan shine. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shakundum ya zo da alkhairin duniya da alkhairin lahira, amma me zai biyo baya? Sai cutarwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzo Allah yayi haƙuri. Shine abin da malam ya jawo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yauma me ka jawo ne? Wace aya ka jawo ne? Fadharhum ya rasulullahi, ƙyale su tunda sun gagara, an yi an yi da su. To a nan malamai suke cewa ita fadar Allah sai da manzan Allah ake zuwanta. Duk wanda zai je fadar Allah ya sa manzan Allah a gaba. Wanda zai je fadar manzan Allah ya sa malamai, domin al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, su za su jagorance kai zuwa ga manzan Allah. Shi kuma manzan Allah shine ƙofar Allah. Ma'abocin wannan tafsiri ya gaya mana cewa sabilu salamin fittifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar zaman lafiya tana cikin bin tafarkin manzan Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah. To saboda haka idan ka ji Alqur'ani ya ce da manzan Allah ya kauce, to azaba ake yi. Amma in dai da manzan Allah, to ba azaba. Kaga fadarhum ɗin nan cewa Annabi, an ce da Annabi ya ƙyale su. To da fa Annabi ya ƙyale su, sai da aka yi biji-biji da su a Badar, sai da aka yi musu azaba a Badar.
Wani lokaci zaka ji Allah yana wazarni wal mukazzibina ulin na'amati wa mahilhum qalila, a gaba sai ce inna ladaina ankalan wa jahima. To a nan ma hakan aka yi, aka ce da manzon Allah ya ƙyale su, fadharhum ya rasulullahi, ƙyale waɗannan waɗanda suke ma izgilanci ya rasulullahi, hatta yulaqu, hadde a gamu da su, shine a gamar musu, a haɗa su da yawmuhumul ladhi fihi yus'aqun. An karanta da yus'aquna a ainihin Hafsu, an karanta da fihi yas'aquna a Warshu, duk zai fassaru. Kuma dama haka riwayoyi suke. Idan an ce ka ƙyale su ya rasul har a haɗa su da ranar da fihi yus'aquna, ranar da za a matar da su, mabani lil majhuli kenan, ko fihi yas'aquna, ranar da za su mutu, utrukum hatta ya mutu, ƙyale su ya rasulullahi har mutuwar su ta zo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Yau la yughni anhum kaiduhum shay'an, ranar da mugun tanadin su da suka taimaka ya rasulullahi, wai dan kada ka bayyana. Shi kuma zan Allah ya bayyana, dama Allah ya shiryo shi, ya hada sunansa da nasa, ya ce wa rafana laka dhikraka, mun daga ambatanka ya rasulullahi. To shi kuma zan Allah ya bayyana, ya ce yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an, ranar da mugun tanadin su ba zai amfanar da su komai ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba, a ce za a hana azaba da azabar da za a yi musu, babu wanda zai hana azabar da za a yi musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa inna lillazina zalamu, haqiqa azaba shine wa inna azaban, wata gagarumar azaba ta tabbata lillazina zalamu, waɗanda suka zalunci kansu da kafirci, duna zalika, tun ma kafin aje ta lahira din, a duniya ma sai an taba su, tunda sun taba Habibullahi, shine kafala mautihim, kafin mutuwarsu. Fa udhibu bil ju'i, sai aka dora wa mutanen Makka da suke wa manzo Allah isgilanci, an hada su da yunwa, sai da ya zamana wannan yunwar ganyen bishiyoyi suka dinga bi suna ci marasa amfani, har fata buzu sai su je su jiƙa shi su cinye shi. Sai da suka je nemi abuwa a gurin manzon Allah. Wala qahadi, aka hada su da mugun fari sab'a sinina, har shekara 7. Wa bil qatli yawm badrin, kuma Allah ya kama su ranar Badar, ai kashe mutum 70 a cikin su, aka zuba su a cikin kalibu. Har manzo Allah ya tsaya kan wannan rijiya yana cewa abin da Allah ya alƙawarta mun, ya wana ya wana ya wana, abin da Allah ya alƙawarta mun gaskiya ne, na gani, shin kuma kun gani? Har Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya kake wa gawaki magana? Ya ce baka fi su ji ba. Tana aka gano gawa ta kafiri ma tana ji. Wale samawar sawaki, wale samawar sawaki ko fa annu mu'atiban li ahli alqalibil kafirin unaddidu. Shawli salama an wuce ta shi ta Badar, yake cewa ina ma direba na zai tsaya mun in je in riƙa in leƙa rijiyar Badar, in kirawo sunan kafiran nan, in kirawo wani da wani, in ce kun ja da manzan Allah, shi sa Allah ya fata-fata da ku, ba ku da kirki. Saboda haka a Badar an yi fata-fata da su, kuma aka kame mutum 70, kamar yadda mun sha karanta wato yaƙin Badar a nan. Allah ya ce har ranar da za a kama su da azaba kafin mata lahira, walakin aksarhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su daman ba san komai ba. Annal azaba yanzul bihim, su bai san cewa wannan azaba ta farko farko ma za ta zo musu kafin ta lahira din. Allah Tabaraka wa ta'ala ce da sayyidul judi
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
To wannan ana magana da zahiri ne da kuma baɗini. Ana magana da shari'a sai a yi magana da haƙiƙa, ana magana da haƙiƙa sai a yi magana da shari'a. Dama haka abun yake. Yauwa, sai an haɗa guda biyu. Shi Alƙur'ani haka yake, ko da mutum bai san ilimin haƙiƙa ba, to akwai ilimin haƙiƙa a cikin Alƙur'ani, ko da mutum yana inkarin abin. Domin wannan ayar abin da za ta nuna kenan a yanzu. Allah ya ce da manzon Allah wasabir, ka yi haƙuri, li hukumi rabbika, da hukuncin Ubangijinka, bi imhalihim, da ɗan jirkinta musu ya Rasulullah. Wato kada ƙirjinka ya kunci ya Rasulullah a duk wannan abin da ake ma. Fa innaka bi a'yunina, tarjamarsa muna sane, duk wannan abin da ake muna fasa ne. Ba wai ba ma sane ba ne, mu muka sa a yi.
Eh, shi ne karatun wallahi. Fa innaka bi a'yunina. Duk wannan abin da ake ya Rasulullah, wallahi muna sane. Ba wai ba ma sane ba, muna sane. Mu muka sa a yi. Eh, haka yake ai. La tata'allaman idza ra'aita idza yatal khalqi lidha khuliqta ajra al-adha minhum li'alla tarkana ilayhim bal lil ilahi barakana. Ka gani? La tata'allaman idza ra'aita idza yatal khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum. Ta cikin su ya fake. Eh, in ya fito ta can kace shi ne, in ya biyo ta baka ce wallahi kai ne, ta gabas shi ne, ta kudu shi ne, ta ƙasa shi ne. Fa innaka bi a'yunina, muna sana akai ma haka. Darajar muke so mu ɗaga kawai. Babban kaya babban gammo. Duk wanda zai zama wani abu shi ma sai a fito ta cikin wasu su zo su yi abin da za su yi, abin da za su yi. In ka kalle su to shikenan ka faɗi. In ka yarda shi ne shi ne. Eh, duk da yadda ya biyo. Eh, sai dai cinye jaraba ce tana da wahala. Shi za ka jana ta maza Allah kai haƙuri, kai haƙuri. Shi ne karatun ai. Fasbir ya Rasulullah, ko wasbir, kai haƙuri li hukumi rabbika, haka ubangijin kan yaso. Eh, saka haka ubangijin ka yaso. Eh, fa innaka, domin kai bi a'yunina, kana idan mu, muna gani kenan. Eh, muna gurin makunna ga'ibina. Eh, bi mar'an minna, muna ganin ka, naraka, muna ganin ka, wani ba zaka za mu kare ka. Wasabbih, ka ci gaba da tasbihi, subhanallah, mutalabbisan bihamdi rabbika, kana alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Eh, qul subhanallah wa bihamdi, ka dinga cewa subhanallah wa bihamdi. Ita subhanallah ita take cika ma'auni, inji manzon Allah. Fadin subhanallah da alhamdulillah suna cika ma'aunai ko su cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Yau subhanallah tamla'ul mizana, subhanallah alhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna samai wal ard, kullun nas yagadu wa bayu nafsu fa mutiqaha aw mubiqaha. Subhanallah kenan. Allah ya ce da manzo Allah ya dinga subhanallah. Eh, hina taqum, lokacin da zaka tashi daga bacci kai subhanallah, aw min majalisika, ko kuma ana nufin daga duk majalisin da zaka yi ya Rasulullah, da ka tashi daga majalisin ka kace subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ai ba tashi muka yi ba, ai take sunnar tafiyar. Subhana rabbika rabbil izzati, kaga subhanallahi kenan. Subhana rabbika rabbil izzati, ya kamata ma ake mutane dalla dalla. Dariƙa ta tattaro musu haɗin kauri da duk alhairai. Wani abin sai karatun ka yayi zurfi za ka gane ashe kana da manyan iyayen gida. Duk zaman da aka yi kace subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ka ce subhanallahi wa bihamdihi ne. Ka an cika ma'auninka, an cika sama da ƙasa da ladanka. To Allah ya ce da manzon Allah ya wannan, kaga babban sunna kenan. Allah ya saka jagorori da alheri. Yace qul subhanallahi wa bihamdihi hina taqumu, lokacin da ka tashi min maqamika, min manamika, daga baccinka, aw min majalisika, haka ya zo, ko daga majalisin nan naka, au ila salatu, ko lokacin da ka tafi zuwa sallah. Duk ruwayoyi sun zo da yawa akan wannan. A Qurtubi ya kama cikin tafsirin sa, jizi na 17, shafi na 78 kenan, cewa an yi saɓani a cikin maganar faɗin Allah da ya ce da manzon Allah hina taqumu ɗin nan. Aunu dan Maliku ya ce da shi da Abdullahi dan Mas'udu da Ada'u da Sa'idu da dan Jubairu sun faɗa, da Sufyanu Sauri shi ma da Ibn al-Ahwas, cewa yusabbihu Allah, ya dinga yin tasbihi ga Allah hina ya qumu min majalisihi. Wannan ana nufi lokacin da ya gama majalisinsa, saboda manzon Allah kullum a majalisi yake sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, sannan ya faɗa, wa ƙala Muhammad bin Ka'ab da Bahaku da Rabi'u sun ce abin da ake nufi hina taqumu ila salati, lokacin sallah, ba daga majalisi ba, wato ruwayoyi ne. Wa qala Abul Jawza, Abul Jawza ya faɗa da Hassanu dan Adiya, ya ce alma'ana abin da ake nufi hina taqumu min manamika, ai lokacin ma da ka tashi daga bacci. Wannan dai tasbihin da tahmidi, ko dai lokacin da ya tashi daga bacci, ko lokacin da ya tashi daga majalisinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko kuma lokacin da ya tashi zai je ya sallah. To ai kowanne din in kai ya hau yawa, shine abin da aka samu sabanin riwaya. Min majalisika. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, daga Abu Hurairah, Allah kare ya dagare shi, Cewa a rayuwarsa da ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa man jalasa min majalisin, wanda ya zauna a wani majalisi, fa kasura fi lagatuhu, sai ya zamana a majalisin ba abin da ya sai barna, sai taɓar gaza da bakinsa kawai, da yi da mutane, da zagin mutane, da abubuwan da ba faɗi ba a tambaye ka ba. Wa huwa kalamun lagaw, shine zance na banza wanda yake jawo azaba. Faƙala, to mutum a ƙarshen gurin zama ɗin sai ya faɗi wannan qabala an ya kuma, tun kafin ya tashi, sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wanda ya faɗa haka a ƙarshen majalisinsa, ko da ya samu wasu taɓargaza a cikin maganganunsa a cikin wannan majalisi, in ya faɗi wannan, gufira lahu ma kana, an gafarta masa abin da ya kasance fi majalisi zalika, a wannan majalisin. Wannan kwa hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunaninsa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu kala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man jalasa fi majalisin fa kasara fi lagatuhu, fa qala qabla an yaquma min majlisihi zalika: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalik. Yana cikin Sunan Tirmidhi wannan hadisi. Shaykhul Islam tuni ya karanto shi cikin daman tafsirin. Yana cikin kitabud da'awati, babin na cikin abin da mutum zai faɗa idan ya tashi daga majalisinsa. Hadisin a cikin Sunan Tirmidhi hadisi ne na 3355. Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan hadisi a cikin musannafinsa daga Abil Ahwasi cikin faɗinsa wasabbihi bihamdi rabbika hina taqum, yake cewa idza qumta faqul, in ka miƙe ka ce subhanallahi wa bihamdihi. Ya kawo shi a cikin kitabud da'awati, wato cikin babin nan da abin da mutum zai addu'a da shi idan ya tashi daga majalisinsa. Ya kawo shi a hadisi shi Ibn Abi Shayba, hadisin 25,064 ya kawo shi. Ma'ana dai yawan subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim ake so mu ci gaba da yi, saboda ita ce baqiyatu salihat, tana daga cikin baqiyatu salihat. Baqiyatu salihat nan wanda wata rana Abbas dan Abdul Muttalib ya zo gurin manzon Allah lokacin da bai cika zuwa ba. Yana zuwa aka ce, ya Rasulullahi, wannan amminka ne yanzu ya zo gurinka. Sai ya ce, ai ku ammina ɗin nan, dan uwan mahaifina, a irin wannan lokaci da ya zo ba a irin wannan lokaci ke zuwa ba, ku ba shi dama ya shigo. Ya zo ya samu manzan Allah ya ce, baffa na Abbas fa dan Abdul Muttalib muke nufi, domin ai kanan baban manzan Allah ne, kanan baba ne na manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce, baffa na, me ya kawo ka yanzu? Sai ya ce, na tuna jahiliya da taɓargazar jahiliya da saɓan da muka yi, sai duniya ta mun kunci duk faɗin duniya kuwa. Sai manzo Allah ya ce, to in baka wani abu mana wanda zai kankare maka zunubin farko da ƙarshe da na ganganci da wanda aka yi ana sani. Yau lissafa masa dai abubuwa guda 10. Abbas dan Abdul Muttalib ya ce to a gaya masa. Sai manzo Allah ya ce to ka je ka dinga yin nafila raka'a 4, wato salatu tasbihi kenan, wanda mun sha karanta ta a nan. Ita salatu tasbihi dai, tasbihin da ake nema tasbihi ne guda 300. Akan iya haɗe ta a yi ta kamar sigar sallar azahar ko la'asar ko isha, akan iya raba ta da sallama. Yanda abun yake, mutum yayi kabbara harama, Allahu akbar, ya karanci Fatiha da kowace sura, domin haka manzo Allah ya ce ka karanci Fatiha da kowace sura. Idan ka karanci Fatiha da kowace sura, to kafin ka tafi ruku'u sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar guda 15. Sannan idan kai ruku'u sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Nawa kenan? 25. Sannan in ka daga daga ruku'u kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Nawa kenan? 35. Sannan idan ka je sujjada farko, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Nawa kenan? 45. Sannan idan ka dago kafin ka tafi sujjada ta biyu, kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Nawa kenan? Idan ka je sujjada ta biyu din, kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Nawa kenan? 65. Idan zaka miƙe, to ba zabura zaka ka miƙe ba, sai ka yi wani abu kamar sigar jilsatul istiraha ɗin nan, zaman nan na istiraha, sai ka zauna, sai ka karanci subhanallahi alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10. An ka hada 75 kenan. To ga kowace raka'a tana da 75, 75 sau biyu 150 kenan in ka yi sallama. In kuma haɗewa kai, kaga 300 kenan. Wannan ita ce salatu tasbihi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wato kyautatta Ya ba da garata, domin a cikin hadisin manzo Allah ya da Abbas dan Abdul Muttalib, shin ba na yi ma kyauta ba kuwa? Shin ba na baka wani gagarumar guzuri ba? Yace to idan ka samu dama duk kullun ka yi, in baka samu dama ba duk a sati ka yi so ɗaya, in baka samu dama ba a wata ka yi so ɗaya, in baka samu dama ba a shekara ka yi so ɗaya, in baka samu dama ba a rayuwarka ka yi so ɗaya, za ta yi ma maganin zanabban farko da ƙarshe. Ita ce salatu tasbihi. Shine almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. To ita ce baqiyatu salihatu. In ka duba subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illa wallahu akbar shi a ciki. To a nan Allah tabaraka wataala ya umarci manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yi. Kaga babbar sunna ce. Akwai lokacin da Sayyida Fadima, Allah ya kare da gare ta, yar manzan Allah, ta ji labarin cewa an samu ganimomi na ainihin yaƙi, amma akwai bayi a ciki. Sai ta zo gurin manzan Allah saboda hannunta yayi kanta saboda aikin cikin gida. Sai ta nemi mahaifinta ya bata baiwa haka wanda za ta dinga mata hidima. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bari in baki abin da yafi baiwa, ki dinga yin subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Annabi ya ba da wannan kyautar. Akwai hadisai da dama da suka zo a bayanin subhanallah alhamdulillah, tana da falaloli da yawa subhanallah alhamdulillah. Saboda haka ƴan uwa mu shagalta ciki, babbar suna ce ta sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine abin da ya kawo a nan, shine kullu man jalasa majalisan. Mun da cikin tafsirin nan na firiya da tafsirin na Shehul Islami. Shehu ya ce kullu man jalasa majalisan, shi ba yana faɗa ne da faɗar manzo Allah. Ya ce duk wanda ya zauna a gurin wani majalisi, wa khatama bi hadal qawli, ya cika sa majalisinsa da wannan magana ta subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar, ko subhanallahi alhamdulillah, to wanda ya faɗa haka kaffara Allahu lahu kulla ma jara yi majalisi, ko da ya yi barna a gurin majalisin to Allah ya kankare masa zanuban, shikenan an yafe masa. Hada hadisun, wannan hadisi ne. Wa min al ahadisi sahiha, Shehu Ibrahim ya ce akwai daga cikin hadisai ma ingantattu fi kafaratul majalisi, a cikin kafarar barnar da aka yi a gurin majalisi. Wato an samu barna, wato an yi abubuwan da Allah baya so, to akwai abin da zaka yi zame ma kafara wannan gurin. Ana cewa rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi gifirli, Allah ka gafarta mini, wa tub alayya, Allah ka bi tubana, innaka antat tawwabur rahim, domin kai ne mai yawan karɓar tuba kuma mai jin kai. Kana sallallahu alaihi wasallama la yaqumu min majalisin illa qala hadhihi al-kalima. Jawul Islami ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya tashi daga dukkanin wani majalisi sai ya faɗi wannan kalma, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Abinda manzo Allah yake faɗa a ƙarshen majalisinsa, rabbi ghfirli, Allah gafarta min, wa tub alayya, ka karɓi tubana, innaka antat tawwabul ghafur, domin kai ne mai yawan karɓar tuba kuma mai gafara. Haka Shehul Islam ya kawo. To mai taƙiƙi ya fito da hadisin. Shi wannan hadisi wanda Shehul Islam ya yi sardinsa cikin tafsirinsa, hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ma shi ma ya fitar da shi. Shine ya fitar da shi ana yake cewa akhrajat Tirmidhi fi sunanihi an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala kana yu'addu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al-wahidi mi'ata marratin. Ana lissafa manzo Allah a majalisinsa guda ɗaya sai a lissafa wajen sau 100 min qabla an yakuma, tun kafin ya tashi, rabbi ghfirli wa tub alayya, Allah ka gafarta min ka karɓi tubana. Haka manzo Allah yake faɗa, innaka antat tawwabul ghafur, domin kai mai yawan karɓar tuba ne kuma mai gafara ne. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya fitar da shi a cikin kitabud da'awat, babin nan cikin abin da ake so mutum ya faɗa idan ya tashi daga majalisinsa. Hadisi na 3356, dan uwan wancan ne, wancan 3355, wannan kuma 3356, kaga a jere suke kenan. Wa bi sunan Abi Dawud, ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, kitabus salati, a cikin kitabus salati da yin istighfari, yawan istighfari ya kawo a nan. Idan muka kalli kuma wani karatu a nan, in muka duba shi manzo Allah koya mana yake yi, ko ba haka ba? Ya kamata a daɗa fito da lamari ko? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna, kafin ya tashi sai ce rabbi gifirli wa tub alayya, Allah ka gafarta mun karɓi tubana. Annabi koya ma yake yi, annabi koya mun yake, annabi koya mana yake, saboda shi manzo Allah ba shi da zunubi. Gafara annabi kafin ya nemi gafara aka yi masa gafara. Yawa yawa, kafin annabi ya nemi gafara, shi Annabi Ibrahim yake cewa wallazi adamu an yi gafara li kadiyati, Allah da nake sa ya gafarta min zanubaina, ina sa rai, ji Annabi Ibrahim, saboda Khalilullahi ne, ina sa ran Allah ya gafarta min zanubaina. Adamu sa rai yake yi shi Annabi Ibrahim, kuma daga manzon Allah a daraja sai Annabi Ibrahim. Amma matsayin Annabi Ibrahim ya sa rai, ina sa rai Allah ya gafarta min, ji Annabi Ibrahim.
Amma manzo Allah ba haka ba ne. Shi manzo Allah haƙƙinsa, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Nan an riga an gama. Shi ko Annabi Musa sai dai ka ji na rabbi shrah li sadri, Allah ƙirji na a yaye mun. Shi kuma manzo Allah sai ya ce alam nashrah laka, mun fa gama kai tintini. Wannan haƙƙin manzo Allah ne. To amma ga hadisai sun zo, manzon Allah yana kaga koya ma yake yi, koya mana yake yi, saboda daman shi aka ce mu kalla mai koyi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Karka ce annabi yana cewa, ka san akwai waɗanda suke ganin da ka san daga tari aka sha su, in suka ga irin waɗannan kalmomi sai su ce to ai annabi ma ya faɗi kaza, a malakai yake koyawa. Yawa shi in dai magana ta zunubi ce ba a danganta ta ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shaykhul Islam ya ce idza qulta hawa hina taqumu min majlisika, kai mai jina idan ba kai majalisi ka tashi kafin ka tashi ka faɗi wannan, kana kaffaratan lima jara fil majlis, abin ya zama kaffara daga abin da ya gabata a cikin majalisinka. Wa hina taqumu min manamika, da lokacin da ka tashi daga bacci, aw hina taqumu ila salati, ko lokacin da ka tashi zuwa sallah. Allah ya ce wa minal layli.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Wa minal layli, haka nan dare in ka tashi kai tasbihin. Anan ana nufin sallah kenan wadda manzo Allah zai wai dabaran nujum, da kuma lokacin da taurari suka juya, wata sallah asuba kenan. Anan wato minal lailin nan malamai sun fasara Allah yana nufin sallar magariba da sallar isha, wanda Laraba suke kiranta isha aini, domin a gurin Larabawa magariba isha sunanta, isha ma sunanta, saboda salloli ne na lokacin cin abinci. Shi lokacin cin abinci ya kira asha'u, sallar kuma ita ce salatul isha'i. To saboda haka an kira magariba isha, an kawo isha isha yadda muka sani din. To wannan wa minan laili magariba da isha ake nufi. Wai dabarar nujumi kuma lokacin da taurari suka juya suka fara bankwana. Wace sallah ce ake yin taurari sun fara bankwana? Sallah asuba. To ita ake nufi a nan. Fa sallah aqibu ghurubi shamsi, a ghurubi nujumi, kai sallah bayan taurari sun faɗi. Shaykhul Islam ya ce fil awwal, a farko al isha aini, magarba da isha ake nufi. Wa fil sani, a ta biyu kuma alfajar, wa qabla subhi, kafin asuba kenan, wato su taurari suke tafiya. Idan haka tunda ku haka ne, amara Allah tabaraka wa ta'ala abdahu, Allah ya umarci bawansa, cikakken bawa kenan, huwal abdu haqqan wala namu abidu, manzo Allah shine cikakken bawa. Allah ya umarci manzon Allah an yi kusura min salati, ya yawaita sallah wa tasbih da tasbih, walhamdi da yin alhamdulillah, subhanallahi wa bihamdi kenan, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim da subhanallahi alazim. Kana Ibrahimu kullama asbaha wa amsa yaqul fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Annabi Ibrahim alayhi salam, Annabi Ibrahim kenan, wato kaka na manzon Allah na gaba a cikin annabawa, kakan manzon Allah ne shi Annabi Ibrahim. Yana daga cikin al'adarsa, halinsa, duk lokacin da ya tashi abin da yake faɗa kenan. Kana Ibrahim kullama asba, shi Annabi Ibrahim duk lokacin da ya waye gari wa amsa ko ya kai yamma ya kulu, ga al'adarsa sai ya dinga cewa fa subhanallahi hina tumsuna, tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da kuka kai yamma, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuka kai waye gari. Wala walhamdu, kaga subhanallahi walhamdulillahi kenan, godiya ta tabbata ga Allah fis samawati a samai wal ardi da kasai, wa ashiyan da lokacin wato maraice, wa hina tuzhirun da lokacin da wato rana ta garji kenan. To wannan aiki da Annabi Ibrahim alayhi salam yake, fasammahu Allah, sai Allah ya ambaci sunan Annabi Ibrahim wa Ibrahim alladhi waffa, Annabi Ibrahim wanda ya cika alƙawari, wato wannan aikin shine cika alƙawari din. Wannan hadisi ne shi ma gashi nan mai fitar da hadisin ya kawo. Shaykhul Islam shi dai da kai yake zubo su kawai a ta tafiya. To shi mai ta ya fita yake cewa kharaja Ahmad fi musnadihi an Sahal an abihi an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala ala ukhbirukum lima samma Allah tabaraka wa ta'ala Ibrahim khalilahu alladhi waffa لأنه كان يقول كلما أصبح وأمسى فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. Wannan ne Annabi Ibrahim yake faɗa, sai Allah ya kira shi Ibrahim allazi waffa. Shi manzo Allah ya ce in ba ku labari mana, shine da ya ga sahaba haka shine ya ba su wannan labari. Yana daga cikin hadisi na Imam Ahmad ne a cikin Musnad al-Muksirin, hadisin nan na babin nan da aka kawo hadisan Mu'az dan Anasin Aljuhani, Allah ya kare yadda gare shi, hadisin 15071. Kaji yanda aka yi wannan dalilin ne sa aka sa Annabi Ibrahim wa Ibrahim allazi waffa. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, mun dawo cikin tafsiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yukutala bil mikyal al awfa, wanda duk yake so idan an auna masa aikinsa a lahira a auna masa da nabogaji na lahira. Eh, nabogaji babban ma'auni kenan. Wanda duk yake so a masa awo da nabogaji a lahira, to me zai yi? Sai manzo Allah ya bashi wannan ka'ida, wanda duk yake son haka, wanda yake so a yi masa awo da babban kayan awo, to ga abin da zai faɗa, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: falyaqul inda sirafi min salati. To mutum ya faɗa lokacin da ya juya daga sallah, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaji fa, eh, kaji an dawo cikin gida kuma. Wannan kullun sai an faɗa. So wanda duk yake son a yi masa awo a ranar lahira da na bogaji, to ya dinga faɗar wannan lokacin da ɗan adam ya tashi. Eh, lokacin da ya tashi ya dinga faɗar wannan. Shi ma wannan hadisi ne wanda Imam Suyuti ya fitar da shi a cikin Jami'ul Kabiri daga Sayyidina Ali, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisi cewa duk wanda yake so ya masa awo da babban ma'auni, to lalle ya dinga faɗar wannan ainihin tasbihi wanda yana cikin a ƙarshen suratul Yaqdin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Imam Dailami ya fitar da wannan hadisi daga Sayyidina Aliyu a cikin Jami'ul Kabir, shi yanda Imam Suyuti ya kawo shi, juz'i na 1, shafi na 785. Shine nake cewa kaga shi kenan tun farko da aka ce ma faljum zugu dariqat Tijani dariqan mahadal fadl war riwani ko sissa bis sunnati wal furqani. To kaga irin inda sunna take. Da yawa dan adam yakan karanta abubuwa a cikin ayyukan nan na auradi, shi bai san ma arzikin da aka ajiye masa ba. An yi nutso ne, an yi nutso, an ɗebo ma gwalagwalai aka kama kawai aka ajiye ma. Eh, to za mu shiga cikin wannan sura. Ita ma sura ce wadda tana cikin jadawalinmu a karatunmu na safe. Suna lissafa a cikin jadawalinmu, kuma a jadawalin tafsirinmu na safe da muke na ka'ida, ba na Ramadana ba, muna da surori waɗanda muke ɗebo su, mu yi tafakkuri a cikinsu, mu yi tadabburi a cikinsu, muke karanta su. To wannan sura tana kan layi, suratul Najmi, kuma yanzu ta zo kan layin tafsirin kuma Qur'ani na Ramadana, saboda ita ma sura ce wadda ta tattauna akan lamarin fito da girman annabi karara. Kamar yadda kullum muke faɗa, shi Alƙur'ani tun daga A ɗinsa ya zuwa Z, ma'ana tun daga Fatiha sai zuwa min aljannati wan nasi, girman manzon Allah yake bayyana. Kullum muna kafa wato istidlali da wani baiti na Shehul Islam da yake cewa salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahul lahu min al-ali. Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar ma bai gane shi ba. Salli ala man Umaru lam yadrihi, Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar bai gane shi ba. Wa suwaru min nurihi, dukkanin mazahiru daga hasken manzo Allah ne. Wa suwaru madahul lahu min al-ali, surori gaba ɗaya duk yaban manzon Allah suke. To gaba ɗayan Alqur'ani yaban annabi yake. To amma akwai surori wanda suke kasawa, wanda suke daɗa gaya ma annabi na daban ne. To suratul Najm tana ciki, kuma za mu shiga cikinta. Wala Allah ma sharhin da ya zo a cikinta, wala Allah kwanakin tun da mun kusa rufewa ka gaba ma a ƙarasa ta ba, amma dai za mu shiga mu taɓa abin da muka taɓa, amma dai za mu rori abin da muka rora tun kafin ta nisa. Na farko, wannan sura ta nuna ma mi'irajin manzon Allah, mi'iraji wato tafiya sama kenan. Akwai suratul Isra'i, ita ma tana nan kan layi insha Allah, inda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kaga a nan tayi magana, ita kuma wannan tazo summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al-fuadu ma ra'a. Eh, ma ra'a afatumarunahu ala ma yara yara fa yara. Eh, ita shine abin da take magana. Za a yi magana cewa raɗin nan Jibrilu ne. Malamai sun zo da maganganu daban-daban a cikin fasara hadisin Bukhari da Muslimu, magana cewa Jibrilu manzon Allah ya gani. In an tafi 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 sai a wuce magana Jibrilu, domin za a je inda Jibrilun zai tsaya cak, a ce bismillah, ya ce ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kaga an wuce magana Jibril, domin dama ita Sidratul Muntaha wani guri ne wanda iyaka gurin annabawa da mala'iku kenan. Wuce gurin sai sayyidina Rasulullahi.
Za a zo ma summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini awadana. Shawul Islami ya shayar da mu ƙwarai da gaske a cikin wato wannan sura wanda muna shauƙinta. A nan magana cewa Jibril ya gani, ita sai da Aisha, kamar yadda za mu samu in Allah ya yarda, ita ruwaya ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Ita abin da ta faɗa kenan, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Amma ba hadisi ne ya tabbatar mata da haka cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Ita istinbadi ta yi, istinbadin da ta yi cewa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful kabir. Ita istinbadi ta yi, ba hadisi ta faɗa cewa annabi ya ce shi bai ga Allah ba. Shi annabi dai bai ce bai ga Allah ba. Eh, ya ma ce ra'aitu rabbi ne. Eh, ra'aitu rabbi. Saboda haka to ita sai da Aisha ta tafi akan wannan. Annan ta tafi akan cewar wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijab. Dan adam dai bai zai kai matsayin da wato Allah zai magana da shi gaba da gaba ba, sai dai ya masa wahayi ta ma'aiki, ta wani ma'aiki kamar mala'ika, aw min wara'i hijabin. To a nan sai malamai suka ce to ai an yukallimahu aka ce, ba an yarahu ba. Ita kuma la tudrikul absar, kamar yadda za mu samu a nan gaba, saboda na ga lokaci na kallon mu ne. La tudrikul absaru, wannan ayar ba tana nufin ba za a ga Allah ba ne. Ita ayar ta ce la tudriku, ba za a gama ganin Allah ba. Shine ka'idar fasarar larabcin la tudrikul absar. Ina fata a fahimci wannan. La tudrikul absar, ba za a riski ido dai, ba zai riski idanuwa, ba za su riski Allah ba. Wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Wannan dandano muke bayarwa, jiran rabo. Shi ne yake riskar idanuwa. Akwai abin da zaka iya ganin sa amma baka isa diraki ba. Ala sabilil misali, yanzu sama, sama duk mai ido ai ya ga sama. Eh, amma sama kana ganin ta ne iyaka ganin ka. Ko ka ganta duka? Haka ka ne karatu. Kaga baka isa kai idrakin saman nan ba, saboda za ka kamar wata rumfa ce da ta fita je ta take a wani waje, sai ka je zai ga ta daga ta yi gaba, saboda baka yi idrakin ta ba. To shine abin da malamai za su tattauna da mu a nan a cikin suratul Najm. Shi kansa najmu din tauraro ne, tauraro ne. To annabi sallallahu alaihi wasallama an kira shi sayyidina najmu saqib. Shi kansa sallallahu alaihi wasallama tauraro ne, saboda Jibrilu da yake zuwa gurin manzo Allah da yawa sai ya zo ya ce da manzo Allah, ya nemi masa kaman barkwanci, saboda aminu Jibrilu ne, sahibu Jibrilu ne alaihi salam. Yana zuwa ya dan yi wa manzo Allah barkwanci, har ma kaman yana nunawa ko ya girma annabi. Eh, shi Jibrilu. To ta sai da Aisha take cewa Jibrilu yana zuwa yana nuna kaman ya girme kai shi, to zai dawo. Tunda shi Jibrilu ai da mun maka Madina ce gurin zaman sa. Shine da Jibrilu ya zo lokaci manzo Allah ya ce kai Jibrilu, wai kai kana ganin ka girme ne ka? Ya ce to ai ni ake tura gurin annabawa tun kafin ka zo. Sai ce to san da Allah ya halice ka me ka fara gani? Ya ce ni san da Allah ya halice da farkon abin da na fara gani tauraro. Wani tauraro na gani in ya fito sai ya yi shekara 70,000 kafin ya faɗi. Sai ya yi shekara 70,000 kafin ya faɗi. Kuma in ya faɗi sai ya yi shekara 70,000 kafin ya faɗo, kafin ya fito. Na gan shi a gabas sau 70,000, na ga lissafa waɗannan kusurwoyi. Sai ce to wannan tauraron ni ne. Sai ka je ka nemi sa'anka. Ni ne na girme ka. Don shi ne ni ne wannan tauraron, shi ne annajmu saqib. Wasu mai wa tariq wa ma adraka ma tariq annajmu saqib. Sayyidul wujud ne. Wan najmi idha hawa rasulullahi ne. Tun a cikin mai dalali aka kawo wannan tuntun annajmu saqib. Shi yasa muke cewa idan tafiya ce tafiya, duk wani abin da zai ɗau hankalinka a zamani, to an yi wa manzon Allah wannan fiye tuntuni an wuce wajen. Maganar yanar gizo mun faɗe ta tun a kogon gara sauro aka yi maganar yanar gizo, ko ba haka ba? Maganar abubuwa na technology yaƙe-yaƙe tun kafin ai kaza aka yi kaza zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To maganar tauraro din da ake magana, wai zamani ne na tauraron ɗan adam. In ƙasa ta ci gaba sai ta wani abu wanda duk wannan tauraron daga bayan 1960 wasu abubuwan ma da suka fara bayyana. Lokacin da Shehul Islam ya ce ya halatta a iya hawa sama, lokacin da Amerika ta kumbo Apollo 11. To duk wannan tuntuna an wuce gurin, Allah ya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu shiga suratul Najm insha Allah, mu taba abin da muka taba kafin mu rufe tafsirin insha Allah.
Dan na ga Shehul Islami ya shayar da mu, ya shayar da mu. Kuma dama saqafat Ibrahim wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi fadaluhu. Mu fannan muka fi ƙarfi. Duk fannin da za mu karanta na annabi muke ciki. Yawa magana ta gaskiya. Dama surorin da muka fito muka tashi ma a ciki, ai daga laqad radiyallahu muka taso. Dai manzon Allah take nufi. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Daga nan muka taso kuma za mu closing din karatun mu a bana a cikin suratul Najm. Yan uwa, lokaci yayi, ina kallo lokaci ya cin mana, za mu dakata a nan da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya saka shi nan mu da alheri, Allah ya saka iyayen mu da alheri. Masu ɗawainiya cikin nashara karatukan nan da zuwa a raya wannan guri, Allah ya saka kowa da alheri, mazaje da mata, kowa Allah ya biya musu muradinsa. Wanda suke nasharawa da data su, wanda suke nasharawa da kuɗaɗen su, Allah ya saka musu alheri. Ga lambar waya nan kamar yadda sunnar wannan zawiya take a yanzu, saboda ana haɗa a guri ɗaya ɗaki ɗaya, saboda abubuwa guda uku. Ko dai in an ji kuskure a ba mu gyara, muna karɓar gyara kamar yadda muke faɗa, mu ba malamai ba ne. Sannan ko shawara a ba mu saboda gyara aiki, ko kuma mu ɗin mu ba mutum shawara gwargwadon fahimtar mu. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.